Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Karin Kumallo, inda muke kawo muku labarai sannan kuma mu kawo muku sharhin jaridu. A cikin shirin namu na yau na gayyato muku wani babban baƙo wanda za mu yi fashin baƙi da shi, wato Abdulrahim Salisu Huntuwa, wanda za mu kasance tare da ni da shi a cikin shirin. Ku biyo mu domin ku ji yadda shirin namu za ta kaya a yau. Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Barka dai.
Da fatan ka zo lafiya.
Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Ya al'amura? Ya kayaniyan jama'a?
Alhamdulillah. Za a ce mai kayaniya da fama da jama'a.
To ai da aikin namu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
To masha Allah.
Allah ya
To a cikin abubuwan da za mu tattauna akwai batu da ya fita a Daily Trust a jiya kenan. Batun daga fito daga rundunar sojoji, inda suka yi bayani akan cewar hare-hare ya ƙaru a cikin 'yan makonnin nan. Kuma a bisa bincike da suka yi suna zargin cewar akwai sa hannu kuma shigowar wato ƙasashen da ke ƙetare. Sannan kuma akwai batu na tunda ganin cewar majalisa ta dawo zamanta, shin ana ganin cewar shugabannin wato 'yan majalisun arewa suna nan akan bakarsu ta ganin cewar ba a sabunta haraji ba, wanda abu ne ya jima yana ci ma al'umma a tuwo a ƙwarya, ganin cewar shin ya abin za ta kaya, inda an tattauna da wasu daga cikinsu sun ce suna nan akan bakarsu, wanda kuma wasu gwamnoni kamar gwamna Zulum, inda shi ma ya ce suna nan kan bakarsu ganin cewar ba a canja wannan tsari na haraji ba. Sannan kuma akwai batu da za mu duba, batun da ya shafi wato hukumar wato ɓangaren sanatoci kenan, inda suke tattaunawa ga yankuna daban-daban akan batu na wato kasafin kuɗi, inda kowane ɓangare sukan zo su gabatar da kasafinsu na shekarar da muka shiga da kuma bayanai ta yadda suka kashe kuɗaɗensu a shekarar da ta gabata. Wanda kuma mun gani akan cewar wasu wato kwamiti wanda suke jagorantar wannan zama akan samu takaddama a tsakaninsu. Sannan kuma akwai batu inda ake tuhumar hukumar gyaran hali ta prison, inda ake ganin cewa akwai kuɗaɗe wanda su ma suka salwantar da su wanda ya kai har naira biliyan 5 da makamantansu. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a kai idan Allah ya ba mu dama, sannan kuma lokaci ya yi sare mana. Da farko za mu fara da batun na tsaro, wanda ita headquarter tsaro ta ƙasa inda ta fito take jawabin cewar tsaro ya ƙara taɓarɓarewa a ƙasa, musamman a wannan lokuta, ganin cewar akwai zargin sa hannu na wasu ƙasashen waje. Malam Abdulrahim, wani irin duba za mu yi ma wannan al'amari idan muka duba da yanayin ƙasar gaba ɗaya?
To, misali kamar bayanan da ka fara tun daga farko, musamman mu fara akan shi tsaron kamar yadda ka yi magana cewar an ji wata ƙungiya ko kuma a ce an ji cewar akwai ƙasashen da sa hannunsu kan matsalar wannan tsaron.
Na'am. Na'am.
Idan ka diba wannan jawabin ko kuma wannan magana da ta fito, sai ka kasa fahimtar shin wai shugabantar mu ake yi ko kuma ya abin yake ne.
Na'am.
Za ka kasa fahimta a kullum magana da aka yi jiya ita ce za a ƙara wankewa a zo a ƙara zuba muku ita.
Na'am.
An sha faɗin cewa akwai waɗanda suke da sa hannu a ƙasashen waje da waɗanda suke a ƙasar, za a ɗauki mataki nan kusa. Shekara nawa yau ana fama da matsalar tsaro.
Na'am.
Bayan an gama da can ɓangaren mun samu mun kori 'yan ta'adda, sai ka ji su a nan.
Na'am.
Su 'yan ta'addan nan ba sa ƙarewa ne ko kuwa laifin na su waye? Kullum ana hidda maƙudan kuɗi ana yin irin wannan magana. Yanzu ka ga kamar da magana da mai magana da yawun shugaban sojoji ya yi akan maganar cewar suna nan kan yunƙurin afuwan yawa sun daƙile matsaloli da dama na tsaro.
Na'am. Ganin sun daƙile matsalolin tsaro.
Har gobe akwai wanda in ka je yankin su ba su san me ake nufi da samun sauƙi ba. Isu isu suke iya yunƙurin ya za a yi su kare kawunansu. Akwai wanda da dama har yanzu sun kasa komawa gidansu.
Na'am.
Shin wannan abin shugabanninmu ba sa kula da shi? Musamman zan iya ba wani misali guda ɗaya zuwa Abuja. Duk wanda yake zaune a Abuja, duk wanda yake a zaune a Abuja ba zai taɓa sanin cewa akwai matsalar tsaro ba. Yawancin masu jagorantar tsaron nan za ka ga cewa suna a Abuja. Ka fahimce ni? Wayanda suke a Abuja, wayanda suke a can kuma a dazuzzuka su suka san irin damuwar da suke fuskanta a guraren.
Na'am. Da suke fama da shi.
Abin nan a lokaci guda in an so a magance wannan matsalar za a iya magance ta. Amma ta ya wannan abin aka kasa magance wannan matsalar har yau?
Amma ba ka ganin matsalar tsaro abu ce wadda take da faɗi kuma take da wahalar gudanarwa?
Ni a gani na matsalar tsaro ba ta da faɗi. Na ɗaya kenan. Saboda bari in faɗi maka dalilai guda biyu zuwa uku.
An ce gwamnati ita ce sama da komai.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Akwai waɗanda da dama suna faɗin cewa matsalar tsaron nan in an so a magance ta ba za ta yi shekara ɗaya ba. Ko ba gaskiya ba? Waccan gwamnati da ta sauka ta yi shekara 8 akan wannan matsalar tsaron ake. Wannan ma akan matsalar tsaron nan ake. Ba ma fata, amma haka za a ci gaba da tafiya kenan. Babu wani abu da za a iya zuwa a ce yau gashi akan matsalar tsaron nan yau mun daina jin wannan. Ko ba gaskiya ba? Abin kunya ni wannan har yanzu gani nake kamar abin kunya ne ga ƙasa. Na ɗaya, wai kaga cewar 'yan ƙasa ba a afwan a kaji an ce gwamna shine zai ƙirƙiri jami'an shi ya ba su makamai. To kaga a ƙasa babu sojoji ne ko kuma babu 'yan sanda ko kuma gwamnati tana da ƙarancin sojoji ko kuma ƙarancin kayan 'yan sa kai yau waɗanda aka ƙirƙira, misali kaga Katsina tana da nasa, Zamfara da sauran jihohi, Kano haka yawwa wanda aka ga makaman da ake ba su ba su kai na sojoji ba, amma su ake so za su kare waɗanda suke daji.
Kana nufin kamar 'yan sa kai kenan ko kuma wanda ake amfani da su. Kamar ɗan sandan jiha kenan da ake yi.
Sai ka kasa fahimtar shin waɗannan sojojin ba za su iya yaƙa 'yan ta'addan nan ba ne?
Amma ba ka ganin su ana shigo da su ne saboda an wani zubin an ce da ɗan gari akan ci gari, saboda su mazauna guraren ne za su fi ba da bayanai da kuma jajircewa.
Bayanai, duk wani bayanai babu wanda ke gwamnati samun bayanai. Duk yadda kake tunani gwamnati ta wuce duk sanin, gwamnati ta wuce duk sanin mutum. Na ɗaya, kafin wani abu ya faru akwai abubuwa da dama wanda kai kanka baka san an daƙile shi ba.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Wannan haƙƙin masu tsaro ne. Wanda Allah ya kyauta akwai inda zaka iya jin cewa an samu bom a guri kaza. Masu kula da wannan haƙƙi har za su iya cire shi, waɗanda suke a kewayen ma ba su san da an cire shi ba.
Na'am.
Kaga wannan matsalar tsaro ne. Amma abin da nake ma nufi a nan shine wai kaga cewar waɗanda za a ɗauka a gari, wurin da za a ba su bai wuce wata ɗaya wata biyu. An zo an ba su wannan kakin sun sa, an ba su bindiga. Su za a ce za su kare al'umma. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Su kuma sojoji da dama za ka ga sojoji, akwai sojojin da sun sha fitowa su yi magana a kama su. Su ce su ba a ba su damar su yaƙi 'yan ta'adda ba. To wai sojojin ba a ba su damar su yaƙi 'yan ta'adda ba, su ake so a ba su damar su yaƙi 'yan ta'adda? Kuma za ka ga abubuwa da dama wanda in suna faruwa musamman da sojoji, sai ka kasa fahimtar horo ne ba su samu ba koko. Wanda ana magana ba da Afirka babu sojoji kamar na Najeriya. Ko ba gaskiya ba? So amma wannan abin da yake faruwa, shin ta ina wannan abin yake, kuma ta ina za a kawo wannan sauƙin wannan matsala, ko kuma ta ina za a warware wannan abin da wannan gwamnati ne mu kanmu, ko ba gaskiya ba? Abu ne wanda zan iya ce maka ba ma ga gwamnati ba, har mu 'yan ƙasa. Yanzu kan 'yan ƙasa ya riga da ya waye, ko ba gaskiya ba? Har kowa ya riga da ya fahimci abubuwan da suke faruwa, sai dai kawai mutum ya shiru.
To ganin yadda abun yake ta fasuwa daga wasu gurare, kamar daga ya faru daga yankin Maiduguri, ka ji shi kamar arewa ta iya ɓangaren su Zamfara da Sokoto, yankin Katsina da makamantansu. Kuma wani lokaci abun yakan canza salo, nan ka ji ko Lakurawa, can ka ji su wane ne, ko ka ji masu garkuwa da mutane duk.
Kaga da Boko Haram aka ce, ana nan aka fara samun masu garkuwa da mutane, yanzu kuma an samu wa'annan Lakurawa.
Na'am.
Yanzu bari maka misali ɗaya, shekara nawa ana ce mana za a magance matsalar tsaro, har yanzu ka san akwai Boko Haram.
Na'am.
Ba su ƙare ba, kuma su ne suka
Ko satin da ya gabata ma sun kai hare-hare wanda ana zargin su ne a yankin Maiduguri.
Na gode. To kaga in ma ana tunanin cewa an ƙarar da su, to su ne suka kuma garkuwa da mutane. Su kuma an kasa magance su, ko kuma ce an kasa ƙarar da su, yanzu kuma ga wasu kuma sun ƙara fita. To yanzu kaga in aka yanzu zan iya ce maka tun da aka fara matsalar ta'addanci a Najeriya har yanzu ba a samu nasara ba.
Kake ganin ba a samu nasara?
Ba a samu nasara ba, saboda ka gaya mu wata ƙungiyar aka fara ta'addanci wadda a yanzu aka ce an ƙarar da ita.
To kamar muka duba ita kanta Boko Haram, in ka duba a shekarun baya tun daga lokacin shugaban ƙasa Jonathan zuwa yanzu, wanda a lokacin baya ta karɓi yankuna masu tarin yawa a yankin Maiduguri, kuma takan shigo wasu gurare ma ta aiwatar da ta'addanci irin nata. Amma kuma zuwa yanzu za ka ga cewar abun bai kai haka ba. Kana ga wannan ba nasara ba ce ga Na'am.
Eh, ta wani gurin nasara ne, ta wani gurin kuma ba nasara ba ne. Tunda da dama wasu na cewa su ne suka canza sheƙa, suka dawo masu garkuwa da mutane. Yanzu abin da zai baka mamaki ga ƙasar nan tamu, Najeriya gaba ɗaya babu inda shugabannin ko masu tsaro ba su san inda duk wani daji yake ba, duk wani tsauni ko wani abu. Amma abin da zai baka labari, mutum wai ya yi shekara 8 a daji da makaman shi, kai ba gwamnati ba, wanda iya gwamnati ne aka san tana da makamai, ko ba gaskiya ba, amma da makaman shi har ya hito ya ɗaga waya ya yi bidiyo ko kuma ya dinga yin live A ce wannan ya gagara. Wanda zai zo ya yi wata maganar da ta saba tasu ta 'yan mintuna, za ka ga duk inda yake an gano shi. To kaga wannan ai akwai wani abu a ƙasa.
Amma muka duba irin ƙoƙarin da suke ta yi, musamman a 'yan lokutan nan, na ganin cewa sun karya ƙwarin gwiwar su 'yan ta'adda, wanda ko a kwanakin nan sun kai samame a sansanin inda shi Turji yake. Ba a dai samu nasarar shi kama shi ba, amma an kama wasu kuma an tarwatsa wasu daga cikin mutanen shi. Wannan ya kamata mu gan shi a matsayin nasarori da sojoji suke samarwa.
Eh, gaskiya wannan ma nasara ne.
Na.
Ta wani guraren zaka ga su kansu 'yan ƙauyakun da wasu gefuna zaka ji suna cewa sun samu sauƙin wasu abubuwa. Su kuma daga lokacin da wasu suka samu sauƙi, wasu kuma za su fara kuntata. To kaga ko a nan nasarar kenan tana tafiya tana dawo.
To kana ga me ya kamata a yi kenan, ganin cewar idan an cimma nan gurin a tare wani gurin kan saboda kada su ɓulla su shiga su yi ta'addanci?
Kawai waɗanda aka ba mu alhakin kula da tsaron nan su tabbatar da cewa Allah fa yana ganin su. Akan wannan matsalar tsaron, in sun so su magance ta ƙasa da wata ɗaya ko kuma wani ƙasa da wani taƙaitaccen lokaci, wallahi za su iya ƙara da wannan matsalar.
To idan muka duba kamar rahotannin shi mai magana da yawun rundunar sojoji, inda yake ganin cewar akwai wasu wanda sun shigo ne ma ba 'yan ƙasar ba ne, kamar su Lakurawa da makamantansu.
Ba
Kamar kenan akwai taɓarɓarewar kula da boda kenan gurin shigowar mutane hakan da yake janyo.
yawwa, boda ma kaga kenan ma misali a tun a nan ma ba ma tsaron ma kenan, tunda kaga ba za a iya kare ran 'yan ƙasa ba kenan, tunda an ce duk wanda zai shiga wata ƙasar, musamman ku jami'an tsaro, ya kamata a ce kun san suwa suka shigo, kun san suwa suka fita.
Da me suka shigo.
Amma har kun san wasu za su iya shigowa da makamai ba 'yan ƙasar ba, kuma har yanzu har ku iya fitowa ku, ai wannan abin kunya ne ga ƙasar mu. Wannan babban abin kunya ne a ce wasu ne suka shigo daga wata ƙasar kuma an kasa magance wannan matsalar tsaron. Abu ne ɗaya kawai wanda zan iya cewa shine haƙiƙanin gaskiya ya kamata a ce musamman su shugabanninmu da su kansu masu kula da harkar tsaron nan su fahimci cewar fa Allah ne ba su mulkin nan, kuma a kodayaushe Allah zai iya ansa wannan mulkin, ko ba gaskiya ba?
No.
Akwai mutane da dama wanda yanzu haka an hana su yin noma, an hana su zama gidajensu domin Allah fa, wanda kuma zan iya ce maka sanadiyar wannan rashin tsaron yana ɗaya daga cikin wanda ya haifar da tsadar abinci ko kuma tsadar rayuwa, ko ba gaskiya ba? Gonaki nawa ne waɗanda ba a nomawa yanzu? A da za ka iya ganin ƙauye gida ɗaya ɗaya ne, da wuya ma ka sami gidan da ba a noma, kuma kaga ba ƙananan buhuna ake nomawa ba, su shigo da shi cikin gari. Yanzu kuma an samu ƙarancin wa'annan. Kaga ko a nan misali an samu koma baya.
Idan muka duba bisa zargin da ita wannan hukuma ta yi, ganin cewar akwai sa hannun wasu 'yan ƙasashen waje, wanda kuma a makon da ya gabata sun ƙara gabatar da wani zargi kamun wannan na cewar akwai, saboda sun kama wasu 'yan ta'adda da kuɗaɗe na ƙasashen waje da kuma makamai masu ƙarfi da kuma bayanai, ganin cewar ƙasashen waje akwai wanda suke mara wannan ta'addanci baya, inda har suka yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya domin ta shigo, tunda abu ne ya shafi ƙasa da ƙasa, domin ta gudanar da abin da ya dace. Idan muka duba tsarin ta misali ta gudanarwar yankin ƙasa da ƙasa, tunda cewar sun riga sun shigo kuma akwai zargin wasu daga waje da suke ba su goyon baya. Me ya kamata ƙasa ta yi a wannan lokaci ganin cewar ta karya lagon wannan lamari?
Gaskiya, haƙiƙanin gaskiya, a nan ma zan iya cewa Najeriya ta yi babban nasara tunda Allah ya sa ta kama su, kuma har ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta shigo kan wannan lamarin. Shin su wa'inne ƙasashe ne wa'innan? Kaga na ɗaya ƙila ba lallai a bayyana ba, a bayyana wa ƙasa wa'inne ƙasashe ne wa'innan, ko ba gaskiya ba?
No.
So kaga idan har ya kasance wa'innan ƙasashen ba su daina ba, ai ku kuna da fawa, ƙasar ku ce, kuma kuna da misali zan iya kuna da right ɗin da za duk wani wanda ya shigo muku ba ta hanyar da ya kamata ba, za ku iya ɗaukar mataki a kan shi.
Akwai tsari na diflomasiyya kenan da za a zauna.
Yawwa, ko yawwa, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
A ce wani wanda ba wata ƙasar ba ya shigo da makamai yana kashe ɗan ƙasar, ko ba gaskiya ba? Kaga wannan haƙƙin jami'an tsaro ne, musamman waɗanda suke bakin boda, har waɗanda ma suke ba ma cikin bodar ba.
Na'am. Na'am.
Kaga jami'an tsaron Najeriya, hakikanin gaskiya zan iya ce maka ba wai ragwayen mutane ba ne.
Na'am.
Jarumai ne, ainihin jarumai wanda duk duniya ta san cewa jarumai ne. Amma in suka yi wani abubuwan, in suka fara yin wasu abubuwan da dama, sai ka fahimci cewa shin ya wannan abin yake faruwa. So na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, akwai wata magana da ba zan manta ba wadda gwamnan Katsina ya yi.
Na'am.
Afwan, gwamnan Katsina ne ko wani gwamna ne? Tsakanin gwamnan Katsina ko gwamnan Zamfara yake, kamar gwamnan Katsina ne yake magana cewar akwai lokutan da in an tura jami'ai domin an kawo hari a wasu gurare, sai ka ga an kawo hari misali ka ƙauyuka, ana kashe al'umma, ga 'yan ta'adda nan.
Cikin gwamnonin Arewa.
In aka tura sojoji, sai kaga an zo an ce an janye wannan jami'an tsaron.
Gwamnan Zamfara.
Gwamnan Zamfara, sai kaga an ce wai umarni daga sama ne.
Na'am.
Su waye sama ɗin nan? Babu wata sama, kai ka san shugabannin ƙasa ne. Ko ba gaskiya ba?
A zargi da ake yi.
A zargin da ba ma zargi ba ne ba, gwamna ne ya fito ya yi wannan magana, ka san ba zargi ba ne ba. Ya yi magana cewar ya za a janye jami'an tsaro, an ce mai daga sama ne, umarni ne daga sama, su waye daga sama ɗin? Ko ba gaskiya ba?
Shugabanninsu.
Kaga tun ana ma misali aka fahimci matsalar tsaro a Najeriya nan ma, a ƙasar nan ma matsalar tsaron tana
Ka san shi abu in aka ce na tsaro abu ne wanda yake da tsantsani, misali abu ne wanda ba za a hau shi kai tsaye ba, dole akwai buƙatar cikakken bayanai, cikakken bincike da kuma sanin ina ne ya kamata a kai.
nan. Bayanai.
Saboda mun ganin cewar an kai hare-hare na bisa kuskure, an kashe mutane waɗanda ma ba su da alhakin abin da ake.
Amma misali ɗaya, to guda nawa aka kai wannan an ce kuskure?
An kai kusan ya kai gurare kusan 11 a ƙididdiga da aka samar tun daga shekarar 2013, 12, 13 zuwa yanzu, an samu kusan guda 11 wanda aka kai hare-hare bisa kuskure.
Da a kuskure.
Kana ganin wani abubuwan ba shi ke sawa ba a tabbatar da tsatsauran bincike, ganin cewar kamun a kai hari ba kawai a kai shi kai tsaye?
Amma ka misali guda ɗaya, soja fa an ba shi horo, ainihin horo, wanda inda zai kai harin.
Na'am.
Ta yaya kana a sama a jirgi, kana tuƙi, kai ke kula da shi? Yankin da suke ta iya yiwa babu 'yan ta'adda a gurin fa. Yanzu ka ga ma misali ɗaya na bare ne, wanda na 'yan maulidin nan, Tudun Biri a Kaduna, ko ba gaskiya ba?
Tudun Biri a Kaduna, eh. Na'am.
'Yan maulidi sun yi kama da 'yan ta'adda? Na ɗaya kenan. Na 'yan ta'addan nan, in dai har jirgi zai iya tashi ya zagaya dazuzzuka gaba ɗaya, kaga alamu za su iya ƙarar da su, ko ba gaskiya ba? Amma kuma yanzu ana kai wa 'yan ƙasa kuma hari, su ba a kai musu hari ba, ana kai wa 'yan ƙasa hari. Babu yadda za a yi jami'in tsaro wai ya ce maka wai wannan a bisa kuskure. Shin ana mana yawo da hankali ne koko? Akwai abubuwa da dama wanda zaka gan suna faruwa a ƙasar nan. Kai kanka in ka tsaya kana nazarin, to he kawai ka daga hannu ka roƙi Allah ya zo ya kare ka, amma ba ƙasar ka ba. Amma ta wasu guraren kuma za a iya cewa alhamdulillah ana samun nasara, wanda ita ce ake fata. Amma har ga Allah ya kamata a ce waɗanda suke da hannu akan wannan matsalar tsaron, ya kamata a ce gwamnati ta san su, ko da ba ta fito ta bayyana wa duniya ba, ya kasance ta magance wannan matsala.
Na'am. Na'am.
Har yanzu shekara nawa ana ta fuskantar wannan matsalar tsaron, har yanzu babu wani abin da aka cimma, kuma ba ƙananan kuɗi ake fiddawa don siyan makamai, makaman ya ake su.
Na'am. Na'am.
In an siya wa'annan ba su da kyau ne koko wanne irin makamai da za su iya ƙarar da su ba, amma wannan ba ne abin haushi.
Na'am.
Sojoji za ka ga suna fitowa suna magana cewar makaman da 'yan ta'adda ke riƙewa ba sa da irinsu. Ta yaya? Ta yaya? Yanzu maka misali ɗaya zuwa biyu. Kai ne kake da misali zan ce maka kake da gona. Duk wani abubuwan da kake noma ka san buhuna nawa kake yi, ko ba gaskiya ba, kake fitarwa ka kai kasuwa.
Na'am.
Sai ka ji an ce wanda baya noma fa kusa da kai, za a iya yiwuwa wanda baya noma kusa da kai ka ji an ce yana fidda buhu 100. Kai baka taɓa hidda buhu 10 ba a gonarka. Baka san yana noma baka san wani abu ba. Amma misali da harkar noma kenan. Ya za ka ɗauki abu
Wata maƙarƙashiya.
a ƙasa? Za ka yi tunanin ibon naka ake yi ne ko kuma wani ke bashi a ya matsayin zargi, ko ba gaskiya?
Na'am. Eh, a matsayin zargi. Na'am.
Wannan abu ne a bayyane, su ina suke samun makaman da 'yan Najeriya ba su da irinsu, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Kaga wannan abu ne abu wanda 'yan ƙasa sun riga da sun sani. Akwai wanda da dama wanda musamman sojoji suka fito suna irin wannan magana, wani ko a dakatar da shi ko wani kuma sanadiyar rasa aikin shi ke.
Na'am. To madalla, bari mu duba batu ganin cewar an ƙare wato kashe-kashen kuɗi wanda budget da aka fitar na shekarar 2024, yanzu gashi an shiga sabuwar shekara. Akwai hukumomi wanda aka ware daga majalisar sanatoci kenan wanda suke binciken wasu jami'o'i wanda suke zuwa da nasu buƙatu, inda suke gabatar da nasu budget ɗin da kuɗaɗen da za a ba su domin su kashe a shekarar 2025. Akwai wasu waɗanda abubuwan su ya ɗauki hankalin al'umma, musamman a ɓangaren JAMB, su ma sun zo sun gabatar da nasu, sannan ɓangaren jarabawa na NECO su ma sun zo sun gabatar da nasu, sannan kuma ina ga a jiya ne ko akwai waɗanda suka zo sun gabatar da nasu. Amma kuma duk a cikin waɗanda suka zo suke gabatar da waɗannan kasafi da suke kashe na kuɗaɗe, za ka samu ba sa iya gabatar da cikakken bayani ta yadda suka kashe kuɗaɗensu da kuma ta yadda suke buƙatar kuɗaɗe daga ɓangaren gwamnati.
Abin da za mu duba a nan shine jawabin da ya fita daga jaridar Daily Trust a jiya, ganin cewar wasu ɓangarori sun kashe kuɗaɗe ba bisa yadda ya kamata ba. Idan za mu duba yanayin ƙasar da yanayin yadda wahalhalun rayuwa da kuma tsadar abubuwa da suke faruwa a ƙasa, wa'innan kuɗaɗe da ake ta kashe su, shi kuma ɗan ƙasa a wane hali yake ciki? Idan muka duba wannan lamari, ta yaya za mu kamanta lamarin ganin cewa su suna yi kamar suna yi ma kansu ne?
To, ɗan ƙasa dai ya ci gaba da haƙuri, wanda dama shi ne ake faɗi.
Na'am.
Wanda har gobe ɗan ƙasa kawai zan iya cewa ya san da wani abu guda ɗaya. Ana mulkashi ne ba a mulkashi.
Na'am.
Da ɗaya kenan. Yanzu ake kasafin kuɗi na shekara misali, za ka ga ba wai ƙananan kuɗaɗe ba ne ba.
Na'am.
Amma in ka tsaya kai lissafi, ina wa'innan kuɗaɗe suke tafiya? Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Yanzu misali kamar canje-canjen motoci za ka ga fadar shugaban ƙasa na yi da su sauran 'yan majalisa zan ce ko da menene.
Ana yi. 'Yan majalisu, eh.
Shin wancan tsofaffin motoci na wancan shekarar ya ake da su? Sun lalace ne sun daina aiki?
Na'am.
Ko kuma saida su ake, an saida su ya ake da kuɗin? Ka diba fa, ba wai ƙananan kuɗaɗe ake hiddawa ba ana siyan waɗannan motocin. Amma za ka ga an ce duk shekara kuma an ƙara canza wasu motoci. Kaga yana nuna cewar duk wani ɗan Najeriya fa bai da wata matsala. Matsalar yunwa ba mu da ita. Matsalar kishi ko matsalar tsaro ba mu da ita.
Wato kamar a idon duniya kenan.
Matsalar eh, kaga matsalar mu ɗaya ce, motoci da nishaɗin shugabanninmu a ba su su, ko ba gaskiya ba? Shi ne matsalar kawai inda za ka kula da ita. Amma ba na tunanin a yadda shugabanni suke wasu abubuwan hakan zai iya nuna maka cewa Najeriya tana cikin kwanciyar hankali. Najeriya ba ta cikin yunwa, ko ba gaskiya ba? Duk wanda yake shugabantar ka, wata motar ma ko an ce mai ya hau, in dai shugaba ne adali, wallahi ba zai hauta ba. Wallahi ba zai hauta ba. Amma za ka ga shugaban ƙasa an rako shi da sama da motoci 100. Motoci 100 kaga ana raka shugaban ƙasa. Kuma kaji an ce shekara za a canza motoci kaza, an canza motoci kaza, wancan sun lalace kenan. Sababbin motoci a shekara ɗaya an canza su. Kaga duk wani wanda ba ɗan Najeriya ba in ya gani zai ce kai, wannan ƙasar fa tana hutawa.
Amma kana ga to ba a saida wancan tsofaffin kenan wa'inda
So in an saida su ya ake da kuɗin? Ai duk shekara zaka ji cewa an yi budget kaza ko? Ka taɓa jin cewa an yi budget ɗin an zo an saida, an yi gwanjon motoci ko an saida su, ga yadda aka yi da kuɗin?
an sai motoci an likitoci.
To ya aka yi da na farkon? Wasu ma ƙila ba a canza ba. Kuɗi da ya shiga lissafi.
Kamar yanzu wanda aka tattauna a jiya kenan da wato State House, inda shi sakataren mu yake magana cewar kuɗaɗen da suka kashe kusan biliyan 2 daga ciki sun kashe shi domin siyan motoci na gudanarwa.
Na gudanar.
Sannan kuma akwai motoci da ya ƙara ambata, wato SUV wanda suke siya suke amfani da su, inda shi Abdul Ningi ya fito ya nuna cewar ta ya za su lissafo motocin gudanarwa kuma su kawo SUV a ciki, wa'inda kuma ta yiwu duk motoci na alfarma domin jin daɗin su.
Tabbas.
Kuma za ka ga irin wannan bincike idan aka yo shi akan bar shi a gurin ko da cewar an samu ɓaraka a cikin tambayoyin. A gurin za a bar shi.
Ba za a iya ɗaukar wani mataki ba.
To me yake janyo irin waɗannan abubuwa?
Abubuwa da rashin abin nan, zan iya cewa ka za ka ga ana cewa ana so a magance cin hanci da rashawa. Ko ba gaskiya ba? To kaga tun a gida akwai cin hanci da rashawa. Ta yaya za ka magance? Kai misali kai kanka kana da wannan ɗabi'ar cin hanci da rashawa. To ta yaya za ka magance mu wani ita? Kaga ba zai yiwu ba. Tun da ake siyan motocin nan, asibitoci nawa ne wanda aka kawo musu sababbin motoci da ɗaukar marasa lafiya ne ko kuma motoci ne a bashi ma iya na ɗaukar marasa lafiya, asibitoci nawa ne aka canza?
Na'am.
Kaga ba su ba ne matsala, na shugabanni ne. Su ne ake canza motoci na alfarma, a siye su shekara ɗaya a ƙara canza su. Kaga alamu yana nuna ɓangaren kiwon lafiya ba ma da matsala, ɓangaren tsadar rayuwa ba ma da matsala. Amma misali ɗaya zuwa biyu. Kwanan nan mun ji cewar man fetur ya sauko. Man fetur ya sauko, to waye amfana?
Al'umma.
Idan man fetur ya ƙara naira 1, kowa ya ji a jikin shi. Amma tun da ya sauko, waye sauko mawa? Akwai wanda har yanzu bai san da cewa man fetur ya sauko ba. Suna nan da dama. Yanzu akwai gidajen man da dama in ka je a yadda farashin yake haka yake har yanzu. In ma ya sauko, wannan ragin da aka yi, ragin naira nawa ne aka yi? Idan ka ci hawan mota za su ce maka an rage mai, farashin mai ne, ba za a rage maka kuɗi ba, za a taɓa rage ba yadda yake farashin wancan tun a da. Duk abin da fa aka wuce fa an riga da an wuce shi. Wannan tsadar rayuwar an riga da bana iya cewa an riga da an ƙara sa mana ita aka yi.
Na'am.
Duk da cewa akwai ƙasashen da dama suna da tsadar rayuwa. Ka diba magana da shugaban ƙasa ya yi.
Mm.
A matsayin shugaban ƙasa ya yi wannan magana.
Mm.
Ya za ka ji kai da ake shugabanta? Za ka ji cewar shin baya tausayin 'yan ƙasan ne ko an ƙara wa man fetur tsada, ya fito yana cewa shi baya nadaman cire tallafin man fetur.
Mm.
Na cire tallafin man fetur, yake cewa baya nadamar cire tallafin man fetur. Ko ba gaskiya ba?
Mm.
Shugaban ƙasa fa wanda zai ce muku wannan magana, kuna cikin tsadar rayuwa.
Mm.
Ka diba farashin da mai yake a da.
Mm.
Duk wani abu da ka sani a rayuwar nan in dai na amfani ne sai da ya ƙaru.
Mm. Sosai.
Ko ba gaskiya ba?
Mm.
Hawan mota ne misali, kana hawan mota misali dan ka ɗan sa mai ka ɗan je neman abincinka.
Mm.
Akwai wanda da dama direbobi ne zaka ji sun ce maka wallahi suna aikin nan ne kawai dan a ci kara ba, idan a ce ba sa zaman banza. Amma ba wai suna yi ba ne bayan su samu kuɗi ko su samu wani abu.
To kamar yanzu misali idan muka duba shi wannan abu da muke tattaunawa a kai, musamman ta ɓangaren kaga a makon da ya gabata an gayyato hukumar JAMB domin ita ma ta gabatar da nata kasafin. Inda a jawaban da suka gabatar sun ce su suna samar da kuɗaɗen da ya kai aƙalla tiriliyan 4, amma kuma gwamnati tana ba su tiriliyan 6.
JAMB.
Eh, JAMB kenan wanda mutane ke yi domin shiga makarantar gaba da sakandare.
Makaranta gaba da secondary.
So inda a jawaban nasu cewar suna kashe kuɗi fiye da wanda suke samarwa.
Suke samarwa.
Sannan kuma a jawaban nasu da suka gabatar za ka ga cewa idan aka ce inda suka bayani na inda suka kashe kuɗaɗensu na bara wanda har ya kai wannan adadi mai tarin yawa. Sai ka ga cewar kuɗaɗen sun ce sun kashe su ne ta hanyar kula da ƙwari da kuma gyaran guri da kuma abubuwa dai da motoci da kuma makamantansu, za ka ga bai wuce haka. Sai kamar cewar idan har baka iya lissafin kashe kuɗinka ba, ina ga kamar ba buƙatar a baka su.
Haƙiƙa. Na ɗaya zan ba misali ɗaya zuwa biyu.
Mm.
Suna ba da biliyan 4.
Mm. Ana ba su shida.
Ana ba su shida.
Mm.
Kaga ana ƙara musu biyu kenan.
Mm.
Ko ba gaskiya ba? An ce ku fito ku yi jawabi. Kun ce kuna me yake? Ɓangaren ƙwari, eh, ta ya suka kashe wannan kuɗin?
Sun kashe kuɗi, ta yaya suka kashe wa'innan kuɗaɗen da suka ansa? Sun yi bayani cewar sun kawar da ƙwari da kuma gyare-gyare da wasu abubuwa, eh, sannan kuma har da abinci da kuma tafiye-tafiye a bayanin da suka gabatar.
Eh, ƙwari da gyare-gyare su ne suka cinye wa'annan kuɗin.
Sannan wa'innan kuɗaɗe suke tafiya. Wanda da yawanci daga cikin kwamitin da suka zazzauna da su sun nuna rashin irin amincewa da jawaban da suka gabatar. To yanzu abin da za mu duba a nan shine idan har zan baka kuɗi domin ka je ka aiwatar da kasuwanci, sai kuma ya zamanto cewar a duk shekara ina baka kuɗi, kana kawo min, kana dawo min da kuɗi ƙasa da wanda nake baka, kamar kana karya ni ne ni a nake tunani.
Ai, ƙasa da wanda na baka. Ba ma magana ya ma karya ka ne ma. Tun daga farko misali ka ba da huɗu an baka ne, kuma shekara kuma za a dinga ƙaƙƙara maka wannan.
Duk shekara za ka ansa fiye da abin da kake samu.
To duk shekara, to kaga me aka yi kenan? Kaga duk wani jawaban da za su zo su yi ba da wani fa'ida.
To ni sai nake kamar yawanci kuɗaɗen da ake warewa domin a yi budget yawanci a ire-ire waɗannan wuraren suke ƙarewa, ba a kan shi talaka wanda ake domin shi.
Shi talaka dama na gama ya bawan Allah ne. Ya yi haƙuri da rayuwa ya fita. Zan iya ce maka yanzu marabar bayan da da na yanzu ‘yanci ne.
Mm. Mm.
Na da za a tilasta ka dole kai.
Na'am.
Ka fahimta?
Mm.
Na yanzu ko ba za a tilasta ka ba, amma in ka ji wuya kai dole za ka je kai.
Mm.
Ko ba gaskiya ba? Duk wanda ya zauna a gida ya ce ba zai je ya aiki ba, kaga in ya ji wuya zai je ya yi, amma zai azabtu kafin ya samu abin da zai ci.
Mm.
Ko ba gaskiya ba?
Mm.
Idan da a ce wannan budget ɗin yadda ake tsara shi, a yadda ake tsara shi a kan abubuwa kiwon lafiya da sauran abubuwa, wallahi wallahi da wannan magana ake.
Na'am. Na'am.
A ce in ake budget rabin abin da ake budget yana tafiya akan talaka. Ai da yanzu kowane talaka ya huta.
Mm.
Amma kaga inda matsalar mu take, a canza wa shugabannin motoci su ne dama damuwa, ba wai talaka ba.
Mm. Sai kuɗin tafiye-tafiye, abinci da dai makamantansu.
Kuɗin tafiye-tafiye wanda kake shugabanta fa, domin Allah fa. An ce ai an ƙara, ai an cire tallafin man fetur ne saboda musamman a samu ƙarin kuɗaɗen shiga a Najeriya.
Mm. Na'am.
Tun da aka cire tallafin man fetur ɗin nan, me kuma aka yi mana ta wani ɓangaren tallafin don mu samu sauƙi?
Mm. Na'am.
Akwai shi guda ɗaya?
Eh, akwai wasu kamar kaga yanzu akwai tsari na wanda za mu shige shi a topic ɗinmu na gaba, wato maudu'inmu na gaba na CNG, wato Iskar gas ce wadda ake matse ta a samar da mai da za a yi amfani da shi domin gudanar da tafiye-tafiye.
Kamar me? A Tafiye-tafiye. To bari maka misali ɗaya.
Eh, wanda yanzu haka akan shi ake
Shekara nawa da hidda wannan abin nan?
Eh, abun bai shekara 3 baya da fara yunƙurin yin shi, amma a yanzu an samar da kusan kashi 40 na aikace-aikacen shi.
Da farawa. Amma yanzu bari ma misali ɗaya, a nan Abuja motoci nawa ka gani da irin wannan?
Eh, a shi wannan tsari ne wanda gwamnati ta ce za ta samar da motocin da kanta ta raba su a biranen da ke ƙasar domin su dinga amfani da wannan abun.
Shekara nawa har yanzu da cire wannan abin ba a fara ba. Zan iya ce maka har yanzu in ban da wannan da kai babu wani abu guda ɗaya daga cire tallafin nan.
Sai
Har yanzu a cikin ƙuntata ake. Inda kana da ɗan kuɗin da bai wuce 500 ba ka ci abinci, yanzu ka ninka su uku ko huɗu.
Amma ana sa ran idan abun ya tabbata za a samu kusan sauƙi na kashi 50 ta ɓangaren tsadar shi mai, saboda yana da sauƙi fiye da mai. Kuma sun yi iƙirarin cewar nan da shekarar 2027 za a iya a samar da kaso mai yawa a kan tsare-tsaren, sannan kuma za a samar da motoci wanda suka kai wani adadi wanda a yanzu sun ce ya kai 3,000 waɗanda aka samar, amma kuma suna sa ran za a samar da fiye da Za su dinga aiki a birane domin ɗaukar mutane su kai su biranen su.
Motocin a ina za su dinga aiki? Na gode, a birane. Su kuma na ƙauyuka, kaga misali abin ya bai shafe su ba. Kaga a birane ake magana yanzu, kai kanka gashi kayi magana iya birane.
Na'am.
So waɗanda suke ƙauye fa, duk in aka tsara tsadar rayuwar nan har wanda yake cikin daji ta shafe shi.
To ka san a hankali a hankali ne.
Saboda duk wani abin da zai siya za a ce an ƙara mai kuɗi.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Yanzu kaga an ce za a zuba motoci, kaga iya birane ne. Ko ba gaskiya ba? Na ɗaya ana magana cewar motocin da ake amfani da su a nan za ka iya zuwa kai ma a maida maka su na CNG ɗin nan.
CNG, eh.
Mutum ya ɗauki motar shi, akwai wanda yake gaya min cewa ana canza wannan CNG ɗin nan kusan 900,000. To ka gaya ma, akwai wanda motar shi bata wuce miliyan 2 ba. Ina zai samu wannan kuɗin ya je canza wannan?
To bari mu yi shigo topic ɗin gaba ɗaya, wato mu shigo maudu'in gaba ɗaya, saboda yana daga cikin abin da za mu tattauna. A tafiyar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a birnin Doha a can tarayyar Larabawa UAE, inda suka gabatar da wasu tararraki inda suka yi jawabai. A cikin jawaban da ya lissafo abubuwa wanda gwamnatinsa ta jajirce ganin cewa ta tabbatar da su domin jin daɗin 'yan ƙasa da kuma samun tattalin arziki da zai ɗore ma ƙasar. A cikin abubuwan da ya yi jawabi ya kawo wannan batu na CNG, wato matsatsiyar iskar gas domin ita.
Iskar gas.
To yanzu bari mu ci gaba da tattaunawa domin muna so mu kawo abubuwan a jere domin mu duba a kansu. Ci gaba da batun da kake yi a kan na shi CNG ɗin domin al'umma su fahimta.
Yau kamar yadda nake gaya maka, mutum yana da motar da bata wuce miliyan 2, wani zaka ga ma ƙila motar shi bata wuce miliyan 1 ba.
Na'am.
Da motar ne yake samu ya ɗan fita, ya ɗan sa mai, ya ɗan yi zirga-zirgar shi, ya samu na abinci ya dawo.
Na'am.
Sai aka ce mai sai ya kashe 900,000. Shin kyauta za a raba CNG ɗin nan ko kuɗi? Kaga da kuɗin ka za ka je ka sa shi, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Kuma shi ma ba ma fata nan gaba su iya cewa ya tashi. Abu ne wanda duk yana faruwa a ƙasar nan, ko ba gaskiya ba? Daga wannan azabar ka koma wannan. Kawai abin da zaka ci gaba da yi shine addu'a. Amma har kullum talaka fa yana ƙuntata. An cire tallafin man fetur, an yi budget, an ce gashi gashi dan talakawa.
Na'am.
Wani talaka yake isan ma? Sai shugabanni muna gani.
To kana ga cewa a ƙarfafa ko kuma a ƙara shigo da motocin na CNG domin su yawaita kenan ga al'umma ganin cewa
In ka ce a ƙara shigo da su, kyauta za a ba da su?
A'a, gwamnati za ta dinga kula da zirga-zirgar ne, mutane su dinga shiga ana kai su ana ajiye su.
Zirga-zirgar su, ana aje su a kuɗi mai rahusa.
Na'am.
Kaga waɗanda ba su da waɗannan kuɗin da za su sai wannan CNG ɗin, masu ƙananan motoci, kaga dole za su sha mai.
Su za su Na'am.
To kuma kaga har yanzu suna cikin wannan azabar kenan. Ko ba gaskiya ba? Har yanzu wanda
To kana ga ba mafita ba ce kenan wannan tsari ta wani ɓangare.
eh, zan iya cewa ta wani gurin mafita ne, ta wani gurin ba mafita ba ne ba. Ko ba gaskiya ba? In dai an gidan talakawa da za a iya cewa to kowa ya kawo mota shi a canza mai kyauta.
Na'am.
Eh, ya dinga zuwa yana siya yana sawa. Kaga za a iya cewa eh lallai wannan gwamnatin ta yi don ta tallafa wa talaka.
Tallafa ma al'umma.
Amma dai talakan da akwai talakan da yanzu in ka ce mishi ya kawo 100,000 ka canza mai wannan. Tunanin yadda zai yi ya zai yi ko ya sai da motar ne ya je ya sai wannan ɗin. Tunanin abubuwa zai fara zuwa mishi da dama ta ya zai iya ɓullo ma wannan lamarin. A ce za a canza CNG a kuma a canza fetur saboda mai wannan fetur na ƙasa ne, shi ma wancan ɗin na ƙasa ne.
Ya yi tsada. Na'am.
To a yi a sauwaƙe ma wancan sauƙi mana, shi ma wancan ya shigo da shi. Mai son wannan ya sha wannan, mai son wannan ya sha wannan.
Mun san wannan ya.
Kaga alamun cire wannan tallafin man fetur mun yarda cewa kuɗi na shigowa. Amma ina suke ƙarewa? Siyan motoci da canza fentin gida. A canza wa shugabanni fentin gida, a canza kayan kicin, a canza kujerun falo, a canza komai, ka shigo ka zauna ka miƙe ƙafa.
Ƙarshen shekara ka iya cewa kai ko wannan abubuwan a canza su.
To bari mu duba a fannin noma a cikin jawaban nashi ya kira wani tsari wanda ya gabatar, gwamnatin shi ta gabatar ta ɓangaren tallafa ma harkar noma da kuma manoma. Idan muka duba tsare-tsaren da aka gabatar a lokutan baya na tallafa ma manoma domin su samu ingancin noma da kuma abinci ya yawaita a ƙasar. Ta yaya za mu kamanta wannan tsari na gwamnatin yanzu da kuma gwamnatin baya ta ɓangaren tallafa wa al'umma domin su yi noma cikin sauƙi?
To, tallafa wa al'umma ko in ce talaka, dama talaka shi ke noma, ko ba gaskiya ba.
Na'am.
Ko da ko ji a je a dawo ne, talaka shi ke noma, ko ba gaskiya ba.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama wanda inda za a yi za a iya taimakawa talaka. Wannan motar noma ta zamani ta yin huɗa wato tractor, sai ɓangaren taki.
Na'am.
Kaga kowane talaka in ya gaya maka yadda yake siyan taki, sai abin ya baka tsoro.
Na'am.
Iya waɗannan abubuwan suka magance, kaga tsaro ma ya ƙara shigowa cikin ɓangaren abin nan ɗin.
Na'am.
Abu na ɗaya, kana cikin nomanka a zo a ɗauke ka. Kaga ai duk wanda yake noma za a ɗauke shi ba lallai ya ƙara komawa gonar.
Sosai.
Sai dai komai ya lalace. Kaga tun a nan ma misali ba a magance ɓangaren noma ba. Ko ba gaskiya ba. Na tsaro sai ya fara shigowa. Ya kasance manomi yana da jin cewar zai je gona in kamawa ta iya kwana a gona zai iya kwana domin ya yi noma hankalin shi kwance.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba. Sannan a ɓangaren noma ɗin ma, idan har gwamnati wannan ƙudurin da ta bayyana in dai har ta tafi da shi a haka da kuma yadda za a fitar mai da kuɗi a ce ya isa ga talakawan nan, kayan aikin da suke buƙata ya isa a gare su, za a cimma nasara. Amma bayan haka duk shekara za ka ga in aka tashi yin wata magana za ka ga an yi magana akan harkar noma, akan harkar noma, akan harkar noma. Har yanzu manoma suna nan jiya yau. Ba abin da zai baka haushi ba ne ba ko abin da zai ji kamar za ka ji kamar ka yi kuka, abu ɗaya ne zuwa biyu. Za ka ga yawancin shugabannin nan suna noma. Amma abin tsoron shi ne za su yi noma ko kuma da su dinga siyan amfanin noma za ka ga suna tara shi a sto wani ya gama lalacewa a fito a zubar. Kaga gwamnati ta ya kamata ta daƙile wannan abu. Na biyu, rufe boda. Haƙiƙanin gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin da ya ƙara jefa ƙasar nan cikin babbar masifa zan iya cewa ko kuma ɓangaren tsadar rayuwa, ɓangaren abinci. Wannan ƙasar ta shigo da abincinta, waccan ƙasar ta shigo da abinci a ƙasarka, wannan ƙasar ta shigo da abinci a ƙasarka. Dole wancan in ya misali zan ce ya tsananta, wannan dole ya sauwaƙa.
Tsawwala,
In ya ga wannan ya sauwaƙa shi ma zai ce kai bari ya kasafta shi saboda ya saida.
Bari ya sassa.
Ko ba gaskiya ba, kai ma na ƙasarka wani ma zai samu sauƙin nomawa har ya iya siya.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba. To wannan abu ne wanda nake ganin cewar ya kamata a ce shugabanninmu ta diba game da wannan abubuwa domin ita ce kawai za ta iya miƙewa ta bugi ƙirji ta ce a ɓangaren kaza daga nan zuwa yaushe za mu iya magance shi kuma ta iya magance shi.
Na'am.
In ba ta so ba za a iya magance wannan abu. Ni a ganina kenan.
To wannan abubuwa da shugaban ƙasa ya gabatar abubuwa ne masu yawa wanda kuma suke da muhimmanci wanda sun kai biyar, wanda a cikinsu guda biyu kawai muka samu tattaunawa. Sannan kuma akwai ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire inda ya ce domin a samu ƙara shigowar masu zuba hannun jari a ƙasar. Abu ne wanda nake son mu ɗan tattauna ko da cikin minti 2 ne saboda yanayi na lokaci. Ta ya kake gani idan har a Najeriya a ce me za a samar domin al'umman ƙasashen waje su shigo domin su zuba hannun jari, wanda kuma muna ganin cewa yana da kyau a ce wuta ta tsaya ita kanta a wannan fanni saboda gudanar da aikace-aikace na injina da kuma makamantansu. To ya kake ganin batun na shugaban ƙasa da kuma halin da ƙasar ke ciki a wannan lokaci?
Eh to zan iya gaya maka babu wani ɗan kasuwa ko kuma wata ƙasa da za ta so ta zuba hannun jari ko kai ɗan kasuwa wani ya ce zai sa hannun jari a ɓangaren kasuwancinka.
Na'am.
In ya san cewar ba zai samu wata mafita ba, kaga ba zai sa ba.
Na'am.
Haƙiƙa kamar yadda kai magana ɓangaren wuta, duk wani wanda zai iya sa hannun jarin shi ya fuskanci cewar babu tsayayyar wuta, babu tsaro, ka fahimce ni?
Ga tsaro. Na'am.
So kaga tun a nan ma zai fahimci cewar akwai barazana akan shi hannun jarin ma da zai iya sawa ko kuma akan wani abu.
Akwai barazana.
Kaga kuɗin ƙasar yauwa kullum yana yin ƙasa.
Kuma ka ga shi kanshi kuɗin ƙasar shi ma.
Kullum kuɗin Najeriya mu shi ne a lalace, ko ba gaskiya ba. Sai ka kasa gane me ke lalata wannan kuɗin ƙasa.
Na'am.
Wanda a shekarun baya zan iya cewar lokacin kakanninmu zan iya cewa can baya za a iya cewa naira da dala gogayya suke yi.
Na'am. An ce akwai lokacin da ma naira ta fi.
Naira ta ma fi dala, amma yanzu ka kalla fa, ka ɗauko ₦100 ta dala, Ka haɗa ta da kuɗin Najeriya.
Na'am.
A yan ka riƙe sa leda ya san me ka ɗauka. Za a ce ga wanda ya ɗauko kuɗi da yawa.
Na'am.
Kaga tun a nan misali an kasara kuɗin. Yanzu maka misali ɗaya a cikin kuɗaɗen Najeriya, ₦5.
Na'am.
Yanzu in na tambaye ka me amfanin ta, me amfanin ta?
₦5?
₦5.
₦5 in haɗa da ‘yar uwarta.
Ta zama 10 ma a bashi ka haɗa ₦10 ka haɗa da uwarta ta zama 10 me za ka yi su?
Eh, za ka ɗan samu ko alawa haka.
Alawa.
Eh, ka ba yaro.
Ita ce abin siya, ita kuma ₦5 fa.
Dole sai ka haɗa ta da ta zama wari, ta zama wari ita.
Sai ka haɗa ta da uwarta. To yanzu zan iya ce maka har ₦20. Za a ce pure water ma wannan kuma pure water yana ₦50.
Mm.
To kaga tun a nan ma misali za a iya cewa kuɗin daga kan ₦50 ne ma suka fara tafiya.
Na'am.
Kaga ₦5 ba ta magana ta ake ba.
Mm.
₦10, ₦20. Ba wai akwai wani taro da na taɓa zuwa wanda na ga wasu na watsa yan biyar da goma goma.
Mm.
Kai tsaye aka baka jawa wanda Allah yake zuwa mutane shara. Dan daraja Allah ka ji fa. Kuɗin ƙasa ₦5 buga su ake, akwai wanda wallahi in dai zaka iya haɗa mai yan biyar biyar ko yan goma goma in suka kai na 100,000 wai ka je ka yi siyayya ƙila ya arawa ku da shi ba zai ansa ba. Kuɗin ƙasa fa kenan.
Amma kuɗaɗe ne su ma. In ka haɗa su ka tara su za su baka abin da kake so.
Kuɗaɗe ne
In ka tara suka kai 1,000 ka ga ai za ka siya abin da
yanzu ba eh za ka ce amma ya za ka ga yawansu. Za ka ce ka ɗauki ₦200,000 a jaka. Wani zai iya biyo kama ya kashe ka.
Yana ganin kamar kuɗi ne masu yawa.
Yana ganin kamar wani kuɗi ne mai yawa.
Mm.
Ko ba gaskiya ba. Kaga tun a nan ma misali darajar kuɗin mu ta riga da ta zube.
Mm.
Ko ba gaskiya ba. Fatan da muke shugabanni su diba wannan lamarin.
Na'am.
Domin har ga Allah duk abin da aka ci harkar tattalin arziki ne in ya taɓu to komai ma yana iya taɓuwa.
Na'am.
Daidai da harkar kayan abinci, kayan masarufi da sauran kayan abubuwa da dama.
Mm.
Ba ma fatan duk da wasu na magana cewa kuɗin wata ƙasa ne Zimbabwe su ai ga na kuɗin su a baro ake ɗaukar su amma ba sa ƙorafin da muke yi.
Mm. Mm.
Ba ma fata a kai wannan lokacin.
Mm.
Tunda wani ya yi magana, a tunda a da muna ganin cewa muna gogayya da dala, ya za a yi ko da ba mu kai ga mu ɗaga darajar kuɗin mu.
Mm. Mm. To Malam Abdulrahim, ga shi mun ɗauko zance masu matuƙar muhimmanci amma lokaci ta ɗaga mana hannu. Ya kamata mu duba lokaci domin mu tsaya da wannan hira tamu, da fatan in mun sake gayyato ka za ka sake ba mu dama domin mu sake tattaunawa game da fashin baƙi abin da ya shafi maudu'ai.
Insha
To madalla, muna godiya.
Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. To duka duka ƙarshen hirar tamu kenan da muka yi fashin baƙi a abubuwan da ya shafi ƙasa da kuma al'umma gaba ɗaya. Tare da baƙon namu wato Abdulrahim Salisu Funtuwa. Tare da ni Musbahu Balatila wanda na shirya kuma ya gabatar. Sai kuma wanda ya ɗauka kuma ya tace wato Eji Aliyu Bauchi. Ku ci gaba da kallon gidan talabijin na Farin Wata sha kallo.